Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci. Akwai saƙon da aka zo muku da shi na albishir akan tashan mu da ɗaɗɗiya wacce ba a motsa ta. To amma a yanzu insha Allahu mun dawo da aiki ka'in da na'in a cikin wannan tasha mai albarka, shine nasihar mu a gare ku. Wannan tasha mai albarka, a wanda suke ciki a ci gaba da bibiyan mu. Wanda ba su yi subscribe ba su danna subscribe da ƙararrawa da like domin ganin sababbin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora. Har ila yau, wanda suke tare da mu a tashar mu ta Ansaru Da'watu Sunna, ita ma ga wanda ba su santa ba, muna da tasha mai suna Ansaru Da'awati Sunna. Za a iya komawa a yi searching, sai a danna subscribe da ƙararrawa da like domin ganin sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye lokacin da muka ɗora a waccan tasha ɗin da kuma wannan ɗin. Domin dukkanin shirye-shiryen da muke yi a kowace tasha ya bambanta. Shirin da muke a wannan tasha zai bambanta da shirye-shiryen da muke a waccan tasha mai albarka. A cikin waccan tasha muna da bidiyo kusan 600 wanda sun taɓa abubuwa mabambanta ɓangaren abin da ya shafi addinin Musulunci. To saboda haka muka zo muku da albishirin wannan tasha ga wanda muke tare da su a waccan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatu Sunna. Yana da kyau su dawo ita ma wannan tasha ɗin, ka a gajiya, a danna subscribe da ƙararrawa, domin kakkai tunanin shirin da aka ɗora a can shi za a ɗora a nan, ko shirin da aka ɗora a nan shi za a ɗora a can. A'a, akwai bambanci. Mun ware shirye-shirye masu zaman kansu ga waccan tasha ɗin, haka ma mun ware shirye-shirye masu zaman kansu a wannan tasha mai albarka ta wannan tasha tamu ta Nasiha a Gare Ku. Insha Allahu, idan aka ci gaba da bibiyan mu, za mu kawo muku shirye-shirye masu ƙawatarwa, musamman wanda suka shafi addinin Musulunci iri-iri. Kamar misali, za mu dinga taɓa tarihin abin da ya shafi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani littafi da za mu dinga ɗora shi kai tsaye, wanda a yanzu ma insha Allah za ku gan shi bayan wannan magana tawa. Shine Muktasar Siratin Nabawiyya. Insha Allah tarihin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam a taƙaice aka kawo shi, da kuma wasu littafai muhimmai da kuma wasu shirye-shirye da za mu ci gaba da ɗora muku masu albarka. Idan an zo a dinga kallon bidiyon daga farkonsa har ƙarshensa, domin saƙon da ake so a isar. Ba ta iya yiwa ka fara ganin bidiyo amma ba kai ƙarshensa ba, ba lallai ka samu saƙon da ake so ka isa, ma'ana ka fahimta ba. Yana da kyau idan ka fara kallon bidiyo ka fara tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Wannan yana da fa'ida domin zai taimaka maka wajen fahimtar saƙon da ake so a baka. Sannan idan an ga bidiyon mu, yana da kyau a dinga yaɗa shi zuwa ga 'yan uwa da groups da dukkanin wasu sasanni ko kuma wasu ɓangarori da ake na sada zumunta. Insha Allahu za a samu lada wajen wannan. Kuma wannan tasha, kada a ji damuwa, duk da an yi shekaru ba a taɓa ta, to an dawo aiki insha Allahu. Ko yaushe za ku dinga ganin mu da shirye-shirye mabambanta insha Allahu. Muna muku fatan alkhairi. Yanzu za ku ga shirin insha Allahu kai tsaye yanzu bayan wannan magana tawa insha Allahu. Allah ya datar da mu baki ɗaya, ka sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan karatu mai albarka wanda muke gabatar da karatuttukan da suka shafi addinin Musulunci. Yau muna 8 ga watan Rabi'u Sani, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan 10, miladiya ta 2023. Idan ana tare da mu, mun gaggabatar da karatuka da suka shafi addinin Musulunci. Wannan shine darasinmu na ɓangare na uku kenan. Amma a yau za mu gabatar da darasi na farko a wannan littafi mai albarka na Mukhtasarus Siratin Nabawiyya. Mukhtasarus Siratun Nabawiyya, ma'ana taƙaita abin da yake sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hisham al-Basri shi ya wannan littafi mai albarka, shine Abdullahi bin Hisham bin Hisham bin Ayyuf. Allah ya masa rahama. To a cikin wannan littafi mai albarka aka ce ihda'un ila man gayatuhu muwafaqata Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil jannati. Shi wannan littafi ihda'un kyauta ce ila man gayatuhu, izuwa wanda yake gayarsa, manufarsa, abin da yake so ya kai na ƙarshe, murafaqati Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi shine maƙotakar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fil jannati, a cikin aljanna. To sai aka ce idan ka je shafi na 7 gashi nan, kisalul kamali wal jalali fi Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ɗabi'u su ne kisal, ɗabi'u wanda suke cikakku, wal jalali da kuma ɗaukaka, fi Muhammadin Rasulillahi a cikin rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai yake ce maka iza kana alwahidu minna yashrafu biwahidatin aw isnataini min kisalil kamali wal jalali fama zannuka bi azimi qadri Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya kasance ɗaya daga cikinmu yashrafu yana ɗaukaka, biwahidatin da guda ɗaya, aw isnataini ko guda biyu, min kisalil kamali daga cikin ɗabi'u na kamala, wal jalali da ɗaukaka, fama zannuka, to menene zatanka, bi azimi ƙadiri da wannan mai girman matsayin, shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya baka baiwa, ka siffantu da wata ɗabi'a mai kyau guda ɗaya ko guda biyu, to menene zatanka da mai wannan babban matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Yace manijtama'a fihi kullu hazihi al-kisal, wanda shine dukkanin waɗannan ɗabi'u suka tattaru a tare da shi, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, min fadilatin nubuwati, na daga falala annabta, kaga na farko kenan, wa risalati da saƙo, Allah ya bashi saƙo ya zo ya isa zuwa ga halittu, wal khullati da abin da yake badaɗai na Allah ne. Domin za mu bi karatun daki-daki, kowace kalma mu faɗi ma'anarta. In aka ce khulla, kamar yadda manzo Allah yake faɗa a cikin hadisi yake cewa walau kuntu muttakhizan khalilan min ummati lattakhaztu Ababakarin khalila walakin akhu wa sahibi. A cikin hadisi manzo Allah yake cewa da zai kasance zan riƙi wani badaɗai aboki wanda yake na kusa badaɗayanka, to da na riƙi Sayyidina Abubakar shine badaɗina, sai dai ni Allah ya riƙe ni a matsayin badaɗinsa, shi Sayyidina Abubakar kuma sai dai akiwa sahibi, ɗan uwana ne kuma abokina ne. To shine kulla badaɗayin Allah, kamar yadda Annabi Ibrahim ya zamto shi ma badaɗin Allah. To sai ya ce wal khullati, abinda ake nufi kenan badaɗai, Allah ya bashi wannan matsayi. Wal mahabbati da soyayya, Allah ya sanya soyayya a cikin zukatan bayi gaba ɗaya. Dukkan wani muminai da halittu baki ɗaya suna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal istifa'i da zaɓa da zaɓi kenan, Allah ya zaɓe shi, kamar yadda ayoyi da yawa suka nuna cewa Allah ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan sauran halittu baki ɗaya. Wal isra'i da kuma isra'i, Allah ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an yi Isra'i da shi. Akwai mi'iraji. To shi Isra'i shine daga Baitul Maqdis a tafi zuwa ganawa da Allah. Isra'i ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je sama ta ɗaya, ya je sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, har ta bakwai. A nan kuma ya je fadar Allah subhanahu wa ta'ala, ya gana da Allah. Allah ya ba shi salloli guda biyar ɗin nan da ake yi. Da ya karɓo salloli guda biyar, amma 50 aka farlanta a karan farko da a Isra'i ne. To sai ya taho ya game da Annabi Musa a hanya. Da ya game da shi sai ya ce ka koma ka samu sassauci wajen Ubangiji, al'ummarka ba za su iya wannan sallolin guda 50 ba a rana. Ya koma aka rage biyar, ya sake dawowa ya game da Annabi Musa a hanya. Nan ma ya ce sake koma a rage. Haka ya ta komawa, ya ta koma, ana rage biyar biyar biyar, har sai da sallar ta koma biyar a rana. Annabi Musa ya ce sake koma a rage daga cikin biyar ɗin nan. Ya ce ina jin kunyan Allah, a ba su haka. To sai Allah yake cewa ma yabaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid. Babu canjin zance daga gare ni. In Allah ya faɗi magana, Allah baya canja ta. Wannan ladan sallah 50 ɗin, in kai salloli guda biyar ɗin nan za a baka ladan sallah 50, tunda dama 50 ce asaliyan a asali, rarragewa aka yi aka sassauta al'umma. To wannan shine wal Isra, an fifita Annabi Muhammadu sallallahu alaihi da Isra'i. Wal qurbi, da kusanci, shine wanda ya zamto ya fi kowa kusa da Allah. Was shafa'ati, da ceto. Allah ya ba shi ceto, musamman shafa'atul uzma, babban ceto wanda mutane za su zo a ranar kiyama duk kowa yana cikin ɗimuwa. Allah ya fushi da fushin da bai taɓa yinsa ba a ranar kiyama. Amma zo a yi hisabin ma mutum ya san matsayinsa, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. Allah bai saurari mutane ba da halittu gaba ɗaya. A je wajen wannan annabi ya ce bai da ta cewa ga Allah. Daga ƙarshe za a ce muna ba ku shawara ku je wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi yake da wannan matsayi. Saboda haka sai a je wajensa, ya zamto ya je ya faɗi, ya yi kirari, ya yi sujada ga Allah, a ce ya Muhammadu ɗago kanka, ka roƙa za a amsa, ka tambaya za a baka duk abin da kake so, ka nemi ceto za a baka ceto. To wannan shine za mu zo magana a nan gaba kaɗan, shi wannan shafa'atul uzma ɗin. To nan wannan ceton da ake nufi, manzo Allah zai yi ceto iri-iri, ba wai ceto ɗaya ba ne. Daga cikin nau'in ceton da zai yi, akwai wanda zai ceto daga cikin masu saɓo daga cikin musulmai, an shigar da su wuta, to sai ya je ya fito da su dalilin saɓansu, a je a ceto su a kai su aljanna. Na biyu, akwai ceton da manzon Allah zai yi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke suna aljanna ta ƙasa, sai a ƙara musu matsayi a kai su ta sama fiye da wacce suke ciki. Daga cikin ceton da Annabi Muhammadu zai yi sallallahu alaihi wasallam shine wancan ceton da muka faɗa, da dai nau'in cetuka da za ku gani a cikin littafai an kawo. To shine washafa'ati ɗin, wal wasilati, da matsayi, wal fadilati, da falala. To shine wannan, shine aka ce wal maqamil mahmud, da maqami mahmud, inda Allah yake cewa asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ana fata ubangijinka ya tashe ka akan wani matsayi wanda yake abun godiya. Shine wannan wanda Allah ya faɗa cikin wani hadisin yake cewa haƙiƙa shi maqamu, wannan maqamu mahmud manzilatun, wani matsayi ne, la yanbaghi illa li abdin min ibadillahi, wanda baya dacewa da wani bawa sai daga cikin bawa guda ɗaya daga cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana huwa, kuma ina fata in kasance ni ɗin ne wannan bawan. To sai ya ce man sa'alallaha liyal wasilata hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama. Wanda ya roƙa min Allah wannan wasila ɗin, matsayin wal fadila wa maqami mahmud, ya roƙa min wannan, to ceto na zai tabbata a gare shi a ranar kiyama. To wannan shine abin da ake nufi wal maqamil mahmud.
Da matsayi wanda yake abun godiya, shine wannan shafa'atul uzma, babban ceto ɗin nan. Wal buraqi, da kuma buraqa, wannan dabbar da ya hauta lokacin da za a tafi mi'raji, Isra'i da Mi'raji. To lokacin da ya hau wannan daga mi'raji ya hauta zuwa Isra'i ɗin. Wal mi'raj shine daga Makka, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa. To masjidil aqsa da ya je wannan masjidil aqsa ɗin, to Qudus kenan, a nan yayi wannan mi'raji. A mi'raji shine aka kawo masa wata ƙwarya guda biyu, akwai nono a cikin wannan ɗaya kuma akwai giya. Mala'ika ya zo masa da ƙwarya guda biyu. Da ya zo masa da wannan ƙwarya guda biyu, sai aka ce ya zaɓi ɗaya. To sai manzo Allah ya ɗauki ƙwaryar da take nono ne a ciki. Sai mala'ika Jibril ya ce lallai ka zaɓi abin da yake fitra addinin musulunci, to al'umma ka za su shiryu. Da ya zaɓi waccan, to shine al'umma za su halaka. To daga nan aka tafi aka yi Isra'i. Sannan ya jagoranci a mi'raji ɗin, ya jagoranci annabawa gaba ɗayansu sallah a matsayinsu na ma'amu. Dukkanin annabawa Allah ya kaddara suka zo suka bi manzo Allah sallah a matsayin shine shugabansu. Wal ba'athi ila al ahmari wal aswadi, da kuma aiko shi da aka yi zuwa ja da baƙi. Duk wani mutum na duniya manzon Allah an turo shi ne zuwa ga mutanen duniya baki ɗaya. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. To kaga shine ka ce ya ku mutane, hakika an turo ni zuwa gare ku baki ɗaya. Dukkanin nau'in mutane na duniya an turo shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bu'istu ila nasi ammatan, kamar yadda ya faɗa a hadisi, an turo ni zuwa ga mutane baki ɗaya. To shine wal ba'asi ila al ahmari wal aswadi, da kuma turo shi da aka yi zuwa dukkanin jajayen mutane, farare kenan, wal aswad da baƙaƙe. Was salati bil anbiya, maganar da ne ɗazu kenan, da kuma sallah da yi da annabawa a matsayin limamin su. Was shahadati bainal anbiya'i wal umami, da kuma shaida tsakanin annabawa da al'ummatai, domin manzon Allah zai zamto mai shaida ne ga dukkanin annabawa, da Allah yake cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. To dukkanin annaba abin da zai cece su wajen Allah, domin mutanen su wasu daga ciki, kamar yadda hadisi ya tabbata manzon Allah ya faɗa a cikin hadisai, wani annabin zaka ga ya zo bayansa ba kowa, ba wanda ya imani da shi. Wani annabin mutum biyu ne, wani annabin mutum ɗaya ne. To abin da zai, in Allah ya tambayi wannan annabin ya ce menene shaidarka da za a karɓa cewa ka isar da saƙon da Allah ya turo ka, sai ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi zai ba da shaida da al'ummarsa. To sai a karɓi wannan shaida ɗin. To shine wa shahadati bainal anbiya'i wal umam, da kuma shaida tsakanin annabawa da al'ummatai. Wasiyadati waladi Adam, da kuma jagoranta ‘ya'yan annabi Adam, shi da ya zamto waladu bani Adam kenan. Sai ya zamto sayyidu wali wa mana sayyadu waladu bani Adam, shugaban dukkanin ‘yan Adam, shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Walwa'il hamdi, da kuma tuta ta godiya, wa rahmatin lil alami, da kuma rahama ga duniya gaba ɗaya. Inna da Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamto rahama ga duniya. Wannan abun da ake fasa bakin sa yana da kyau ku fahimta, kuma ku dinga bibiya, kuna rubutawa, kuna ganewa. Duk babu a cikin littafin, kawo muku ake dan dai ku fahimci littafin yadda ya kamata, da dukkan wata nukuda da aka kawo, to sai a kawo muku aya, inda hadisi ma sai a kawo. To shi yasa kuka ga ana bin abin daki daki. Da aka ce wa rahmatul lil alamin, aya ta tabbata.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zamto rahama ga duniya, ma'ana jin kai da tausayi. Kamar yadda Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kaga siffa ce rahmatan din lil alamin. Wa ita'ir rida, da kuma bayar da yadda da akai, an ba shi yarda, Allah ya yarda da shi. Wasu ali, da kuma tambaya, kamar yadda na faɗa ɗazu, da lokacin da zai je faɗi gaban Allah ya sujjada lokacin alkiyama, za a ce to duk abin da za ka roƙa, ka roƙa, za a baka. Shine wasu ali ɗin da roƙo ɗin. Wal kausari, da kuma alkausara, haudin nabi kenan, da Allah ya ce inna a'tainaka alkausar, haƙiƙa mun baka alkausara. Alkausar shine wani tafki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ce a cikin hadisi duk wanda ya sha shi ba zai sake yin kishirwa ba har abada. In dai ka sha ruwan alkausara ɗin nan, in dai ka nemi ruwa dan ka sha, to dan dai sha'awa ne da baka sha'awa kawai, ba wai dan kishirwa ba. Wanda ya sha shi, man shariba minhu la yazma'u minhu abada, ko la yazma'u abada. Wanda ya sha daga cikin wannan ruwan alkausara ba zai sake yin kishirwa ba har abada. Shine za a zo da manzo Allah ya ce wa ana faratuhum alal haut, zan rigaye su zuwa wannan kogin alkausara din, za su same ni a wajen. Za a dinga zuwa da al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna sha, suna sha, suna sha. Daga nan za a zo da wasu mutane sun doso suna so su sha, sai mala'iku su kore su, tunkuɗa su. Sai Annabi ya ce ai al'umma ta ce, ya za a kore su? A zo da su. Sai a ce ai sun canza addini a bayanka, sun yi abin da baka koyar da su ba, sun kirkiro bid'o'i da abubuwa wanda ba kawai ba. Sai manzo Allah ya ce fasukan fasukan, ku nesance ni, ku nesance ni, ba ku ba shan wannan ruwa, ba ni ba ku. To shine wal kautsar din. Wa itmamin ni'mati, da kuma cika ni'ima. Allah ya cika masa ni'ima duk wacce kake tunani, da Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Ma'ida, inda Allah yake cewa wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Can kuma inda Allah yake cewa wa arsalnaka linnasi rasula. To kaga duk wannan ni'ima ce ta Allah. Wal afwi amma taqaddama wa ma ta'akhkhara, da kuma yin afuwa akan abin da ya gabata da wanda ya jinkiri. Allah ya yafe wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi abin da yayi da wanda zai yi nan gaba, duk da baya sako, ma'asumi ne, amma aka faɗi wannan dan a nuna darajarsa da falalarsa, da Allah yake cewa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka ma liyaghfira ma'ana liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Sai aka ce wa yutimma ni'matahu alayka. Kaga wancan ni'ima din da muka yi magana, kun ga ita ma ta zo an wa itmamu ni'ima din, wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wal afwi amma taqaddama ma ta'akhkhara kenan. Wa sharhi sadar, da kuma yalwata ƙirji da Allah ya masa, da Allah yake cewa inna ars menene, inda Allah yake cewa alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak, shin yanzu ba mu yalwata kirjinka ba? Wa wada'ana anka wizrak, sannan mun sauke abin da yake zunubanka daga gare ka. Allazi an qaba zaharak, wanda ya nauyaya bayanka. Za mu zo wa rafa'ana laka zikrak, shi ma nan gaba akwai shi magana a gaba. To shi yasa ake fito muku da waɗannan abubuwa. Wannan abin da kuke gani, wannan rubutun da kuka gan shi takaitacce, ilimi ne a dunkule, ayoyi da hadisai a taƙaice ake ba ku. To amma in dai mutum ya je yana so ya faɗaɗa, zai ta fito da abubuwa, zai ta fito da abubuwa. To shine wa sharhi sadar, da yalwata ƙirji, wa wada'il isr, da kuma sauke abin da yake nauyi. Domin inda Allah yake cewa bayan an ce amana rasul bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To sai aka ce laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran. To shine rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Ya Ubangiji, kada ka dora abin da yake wani nauyi kamar yadda ka dora shi ga mutanen da suka gabace mu kafin mu. To manzo Allah an sauke masa nauyi, an sauke wa al'ummarsa nauyin abin da ba za su iya ba. Duk abin da manzo Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam mutum zai iya shi, sai dai idan san zuciyarsa ta sa bi iya ba. To shine al-isr din. Domin an ce alola in zaka yi, ka yi alola, in ba za ka iya ba ka yi taimama, in ba za ka iya ba taimama ma ka kaddara a zuci. Sallah in za ka yi, ka yi a tsaye in za ka iya kenan, in ba za ka iya ba ka yi a zaune, in ba za ka iya ba ka yi a kwance, in ba za ka iya ba ka yi a zuci. Al'isr kenan. Aka sauke abin da yake nauyin da al'ummarsa ba za su iya ɗauka ba. Ɗazu mun yi magana akan salloli guda nawa, guda 50 ɗin nan. Kun ga shi ma ai sauke nauyi ne daga al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abin da ba za su iya shi ba. To da an sauke wannan. Wa rafi'i zikir, da ɗaukaka ambatan annabi Muhammadu, an ɗaga ambatan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine wa rafa'ana laka zikra, kamar yadda Allah ya faɗa, muka ɗaga ambatanka a gare ka. Shine duk abin da za a yi na addini sai an ambaci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tun daga kiran sallah, ta da iqama, shiga musulunci za a ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ko menene to shine wannan wa rafa'ana laka zikra, ba za a daina ambata annabi ba, annabi Muhammadu ba, har duniya ta tashi. Wa izzatin nasr, da kuma ɗaukakan nasara. Allah ya bashi nasara da Allah yake cewa iza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Iza ja'a nasrullahi, idan taimakon Allah ya zo, wal fath da fatahu Makka kenan, wa ra'aita an-nasa, zaka ga mutane yadkhuluna fi dinillahi afwaja, suna shiga cikin addinin Allah jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya. To shine wa izzatin nasr, da kuma izza ta nasara, ɗaukaka kenan. Wa ta'ayidi bil mala'ikati, da kuma ƙarfafawa da mala'iku. Allah ya ƙarfafa shi da mala'iku, suna kare shi, suna kawo masa abubuwa. Wa ita'il kitabi, da kuma ba shi abin da yake littafi. Allah ba shi littafi na Alƙur'ani, kamar yadda Allah yake cewa alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Dukkan godiya ta tabbata ga wanda ya saukar ga bawansa littafi, shine Alƙur'ani. To kaga alkitab anan ana nufin Alƙur'ani, da dai ayoyin da suka zo da yawa wanda suke nuna an ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam littafin Alƙur'ani. Wal hikimati, da hikima da Allah yake cewa ya ba shi hikima. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kaga nan ma hikimar da Allah ya bashi kenan. Wasabi'il masani, da kuma sabi'il masani. Menene sabi'il masani? Fatiha kenan. Wal qur'anil azim, da kuma alqur'ani mai girma da Allah yake cewa walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anil azim. Hakika mun baka sab'ul masani, Fatiha kenan, domin ita ce mai ayoyi guda bakwai. Wal qur'anil azim, da kuma alqur'ani mai girma. Wa salatillahi ta'ala wal mala'ikati, da kuma salatin Allah da mala'iku da suke a gare shi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kamar yadda ya zo a cikin suratul Ahzab, yace inna Allaha wa mala'ikatahu, haƙiƙa Allah da kansa da mala'ikunsa yusalluna 'alan nabi, suna salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati a gare shi da kuma aminci, nema masa aminci a gare shi. To shine wa salatin lahi ta'ala, da salatin Allah maɗaukakin sarki da yake masa, wal mala'ikati, da mala'iku, wal qasmi bismihi, da kuma rantsuwa da sunansa da Allah ya yi a wajaje da yawa a cikin Alƙur'ani, kamar misali inda Allah yake cewa daha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa.
Aka ce ɗaha, Allah ya rantse da annabi, sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba mu saukar da Alqur'ani a gare ka domin ka taɓe ba. To kaga shine wal qasmi bismihi din, wa ijabati da'awatihi, da kuma amsa da'awarsa, wa taklimil, to wa ijabati da'awati, da amsa a addu'arsa, abinda manzo Allah ya roƙa ya nema a wajen Allah maɗaukin sarki, Allah yana bashi. Kamar misali, idan ka koma cikin Alƙur'ani da hadisai, zaka ga cike yake da wannan. Misali guda ɗaya shine cikin surata Ali Imran, inda Allah yake cewa iz tastagisuna rabbakum fastajaba lakum. Waye addu'ar? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ce iz tastagisuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuka nemi agajin ubangijinku, fastajaba lakum, sai ya amsa muku, anni mumiddukum bi alifin minal mala'ikati murdifin. A cikin wannan a Anfal kenan. Can kuma akwai ana Ali Imran, shi ma ya zo da irin wannan, da Allah yake cewa, inda aka yi magana cewa bayan iza hamma ta'ifatani kenan, iza hamma ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun wa laqad nasarakumullahu bi Badrin. To da kaga shine Badar, wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Haƙiƙa Allah ya taimake ku a yaƙin Badar lokacin da kuke ba ku da yawa, musulmi 313 ko 14 suka gabza da mutane dubu na 1,000 da wani abu. To kaga wa antum azilla shine walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum, walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. To nan shi yasa aka ce Allah yana amsa addu'arsa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa taklimil jamadati wal ajam, da kuma zantawa da abubuwan da suke jamadat, marasa rai, Annabi yana magana da su. Kamar misali guda ɗaya, ina taƙaita muku abubuwan ne, aka ce za a tsawaita abin yana da yawa. Kamar misali, lokacin da Annabi Muhammadu sai yake hawa kan wani kututturan dabino yake yin huɗuba a kansa kafin a yi masa mimbari, duk gashi nan cike yake da hadisai da aka kawo. To sai wani mutum ya zo ya ga manzon Allah yana huɗuba akan kututturan wannan dabino ɗin, irin itacen dabino ɗin nan. Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, shin ba za ka yi min umarni ba ka sauwaƙe, ma'ana ka sahale a gare ni, ka sauƙaƙe in yi maka mimbarin da za ka hau kansa kana yi wa mutane huɗuba a ranar Juma'a, domin na baya su dinga gano ka da jin magana ka na nesa, domin nan ka yi ƙasa? Sai je ƙera masa abin da yake wannan mimbari ɗin mai matattakala guda uku. Sai aka ɗauke wannan kututturan dabina. Daga ranar da aka ɗauke shi ya dinga kuka, ya dinga kuka cewa manzo Allah ya daina hawa kansa yana huɗuba. Sai da manzo Allah ya je ya rarrashe shi, ya dafa shi, sai ya daina wannan kukan. Sahabbai duk sun ji kukan a lokacin, yana ta kururuwa ya cika masallacin da ihu cewa manzo Allah daraja ta tafi, ya daina hawa kansa ya huɗuba. To wannan yana daga cikin misali. Sannan kuma na misali na biyu a wannan ɓangare shine akwai lokacin da wata rana manzo Allah ya zo zai wuce ta wata hanya. Saboda haka da zai wuce ta wata hanya, sai ga wani mutum a guje ya gan shi a cikin shingen kamar inda yake raƙumi, raƙuminsa ya biyo shi da gudu kamar zai halaka shi. Saboda haka to sai ya gan shi, ya ga wannan raƙumin, sai raƙumin ya faɗi gaban manzo Allah yana ta kuka, yana ta hawaye. Sai manzo Allah ya ce, me yake faruwa? Sai ya ce ai uban gidansa shi wannan mai raƙumin yana azabtar da shi, ya nemi masa abubuwa, yana ɗora masa ayyuka wanda ya fi ƙarfinsa da abin da bai kamata ba. To sai manzo Allah ya kira ya ce ku ji tsoron Allah a cikin waɗannan dabbobi wanda suke al'ajam, wanda ba sa magana, kada ku cutar da su, kada ku yi musu abin da ya fi ƙarfinsu da makamancin wannan. Wannan misalai ne kaɗan da aka ba ku da ake nufi da a shi wannan ɓangare da aka ce wa taklimil jamadati, da zantawa da abubuwan da suke marasa motsi, marasa rai, wal ajam, da abubuwan da suke ajam ba sa magana. Shine mun ba ku, an ba da misali shi irin wannan, kaman wannan shi raƙumin, kun ga ai shi mai rai ne, to amma baya magana, sai ya zamto ajam kenan. Can kuma jamadat shine wancan kututtura, ya zanta da shi da makamancin wannan. Da lokacin da aka yi masa samu a cikin nama, wata mata ba Yahudiya ta sa guba a ciki, sai manzo Allah ya ci wannan naman.
Sai nama ya gaya masa cewa akwai guba da wannan matar Bayahudiya ta saka. Shi kuma ɗaya sahabin da suka ci take nan ya mutu. To sai naman ya ce, ya ma'aikin Allah, a cikina akwai guba, a cikina akwai abin da yake wannan wata mata Bayahudiya kaza da kaza. Sai yasa aka kira wuta. Aka ce, me yasa kika aikata haka? Ta ce ta yi ne don ta tabbatar da shi annabin Allah ne na gaskiya ko na ƙarya. In na gaskiya ne to, in kuma na ƙarya ne Allah zai hutar da mu daga ƙarairayinsa. Wal yaz billah. To wannan shine a taƙaice duwa da lokaci. To taklimul jamadati wal ajam wa nabi'il ma'i min bayni asabihi, da bubbugowar ruwa ta tsakanin abin da yake yan yatsansa. Akwai lokacin da aka to an yi tafiya an yi nisa, aka nemi ruwa aka rasa, aka buga aka buga. A ciki akwai hadisin a cikin Bulugul Maram, wata mata ita ma ta to akan abin hawanta, sai sahabbai suka ganta suka ce ki zo ki ba da ruwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana buƙata, muna ta nema. Ta ce a ita ba za ta bayar ba. Sai suka ce to zo mu je mu kai ki wajen wanda yake buƙatar ruwa. To sai aka zo da ita gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi wannan mazubin nata, ya tsoma hannunsa a ciki, sai ruwa ya ringa bubbugowa ta tsakanin 'yan yatsansa. Mai alwala ya iba, mai wanka ya iba, kowa ya ibi ruwa wanda zai amfani da shi ba tare da ko ɗigo ɗaya ya ragu ba na wannan ruwan matar. Aka bata ruwanta, manzo Allah ya haɗa mata kyaututtuka da abubuwa da sauransu. To sai aka, saboda halacci, manzo Allah baya manta halacci da alkhairi da mutum ya masa. To sai aka ce ko da yaƙi ya biyo ta kusa da garin matar, sai dai a kewaye garin matar, ba za a shiga a yaƙi su ba saboda wancan alkhairin da ta yi masa. Allahu akbar. Sannan kuma daga ƙarshe ta ce kai al'umma ta ku zo gaba ɗaya kuma mu shiga cikin addinin musulunci. Suka musulunta. To shine wa nabi ilma'i min baini asabihi wan shiqaqil qamar, da kuma kecewar wata da Allah yake cewa iqtarabatis sa'ati iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Alkiyama ta kusanto, wata ya tsage. Lokacin da kafirai suka ce in dai ma'aikin Allah ne na gaskiya to ya umarci wannan wata din ya tsage gida biyu. Haka aka yi kuwa. Wan nasri birru'ubi, da kuma taimako da aka bashi da firgitarwa da tsoratarwa. A cikin hadisin Umdatul Ahkam da manzo Allah yake cewa wani rusutu, ma'ana wani rusutu birru'ubi masirata shahari, aka taimake ni da firgitarwa tsawon wata guda. Shine aka ce idan manzo Allah yana so zai yaƙi wata kabila, kafin wata guda sun rikice, sun ruɗe, sun ɗimauci. To Allah ya bashi wannan. Wa zillil gamami, da kuma abin da yake inuwar girgije da yake sakkowa ya manzo Allah inuwa, shine hadari haka sai ya sakko ya manzo Allah inuwa in yana tafiya. Duk a cikin sira kun karanta wannan, kuma nan gaba za mu muka shiga cikin littafin duk za ku ga irin waɗannan abubuwa. Wa tasbihil hasa, da kuma tasbihin da tsakon, ma'ana tsakon kwani, tsakuwoyi kenan suke masa tasbih, hatta tsakuwoyi su ne manzo Allah tasbihi. Da kuma a ba kawo anan ba, akwai abinci da yake sahabbai suka ce lokacin da muke cin abinci muna jin abinci yana yin tasbihi. Wal ismati minan nas, da kuma kariya da aka bashi daga mutane, da Allah yake cewa wallahu ya'simuka minan nas, Allah ya kare ka daga mutane. Ila ma ya hawihi mutafilun, yace izuwa dai abin da yake tattara shi na daga abin da yake da ɗaukaka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yahidu bi ilmihi, da abin da ya kewaye da ilminsa shi Allah subhanahu wataala. Illa ma nahuhu zalik, illa ma nahuhu zalika, face sai ya bashi haka. Nan wai yana magana cewa izuwa ma duk abin da manzon Allah ya tattara shi, ba ma iya waɗannan ɗin ba, na daga abin da yake ɗaukaka shine muhtafil ɗin, da kuma abin da Allah ya kewaye da ilminsa mu ba mu sani ba, face sai Allah ya bashi hakan. Wan faddiluhu bihi, face ya fifita shi da shi. La ilaha ghairuhu, babu wani ubangiji sabanin shi Allah subhanahu wataala. Lokaci ya riga ya kure, da mun so mu shiga ita muqaddima din da ta'rifu bi ma'ana bi mausa'ati Muhammadu Rasulullah, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana baki da. Wannan karatu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, yana da kyau mu ba da muhimmanci da kuma bibiyar karatun a hankali a hankali domin mu fuskanta da kuma karantar da 'yan uwanmu da yaɗa shi zuwa ga to ko da yake wannan karatu ne na iya cikin mutanenmu na nan, sai dai idan da buƙata nan gaba in an gama za ka karantar da 'yan uwanka, to nan kuma sai karantar da su. Amma za a iya yaɗa shi ma dai zuwa ga wanda suke ɗaliban ilimi domin su amfana Da kuma wanda yake so ya shiga cikin wannan karatu mai albarka, ƙofa a buɗe take daga kowane ɓangare na duniya, muna maraba da shi. Allah ka amfanar da mu, Allah ka fahimtar da mu, Allah ka yafe mana baki ɗaya, ka sa mu dace. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.